Sunana Salisu Yusuf Majigi, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina.
To, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, za mu so mu ji abubuwan da ke faruwa dangane da sayar da takardun cikewa na 'yan takarar shugabancin wannan jam'iyya a zaɓen da ake ƙoƙarin gudanarwa.
To, alhamdulillahi, kamar da yadda ka sani, kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP ya ba da damar cewa jam'iyya ta ƙasa, ba ta jiha ba, ita ke da ɗawainiyar gudanar da zaɓuka irin wa'annan na cikin jam'iyya, na share fage na takarorin kujerun gwamnati ko kuma na riƙon ofishin jam'iyya. Ma'ana, dukkan ɗawainiya, ko gurza fom ne ko gudanar da shi ainihin zaɓen da diba shi da tantance wanda suka kamata su tsaya, duk alhaki ne na uwar jam'iyya ta ƙasa. So saboda haka mu nan a matakin jam'iyya ta jiha, duk abin da muke yi sai dai mu yi bisa ga umarnin jam'iyya ta uwar jam'iyyar mu ta ƙasa. Kamar yadda aka ba da umarni aka fiddo timetable da kuɗin fom wanda ita majalisar ƙoli ta jam'iyyar PDP ta zartas ta ba da akan kuɗin kowane irin mataki na takara da kake so kai na wannan congress na 2020. Kamar misali, kuɗin chairman na ward na fom 10,000, kuɗin chairman na party na ƙaramar hukuma 100,000, kuɗin chairman na party na jiha 750,000, da sauran duka matsayi har zuwa ga ainihin wanda ake ce ma ad hoc delegates da national delegate. To, na samu bayanai masu karo da juna a yadda aka gudanar da abin. Na yi tafiya na dawo, na ci karo da irin bidiyo da sauran maganganu da ake kamar ko an zo ba a samu organizing secretary na jam'iyya ba, wanda ofishin shi ne ke da alhakin sayar da wannan fom na takardun ciki na takara. To, muna so mutane su sani cewa a jam'iyyar PDP na ake demokuraɗiyya, a APC ne ake kama karya. Mu ba da mu 'yan demokuraɗiyya ne. Mun san irin abubuwan da jam'iyyar APC take wanda suka saba ma kundin tsarin mulkin ma APC ɗin. Saboda a ƙaramar hukuma ta Mashi an yi, an sauke shugaban ƙaramar hukuma, amma aka ɗauki matsayin aka ba sakatare ma na ƙaramar hukuma. Bayan sati ɗaya aka ɗauko wani kantoma ma aka aza shi bisa zaɓaɓɓu. Har yau ina jin ma wani ne ba daga ma mashin yake ba yake riƙe da jam'iyyar. Amma mu a PDP ba mu san wannan ba. Mun san tsari wanda za a yi domin 'ya'yan jam'iyyar PDP a ba kowa haƙƙin shi. Kuma wannan zaɓe, mutane su ƙara sani, zaɓe ne na 'ya'yan jam'iyyar PDP wanda suke da kati na jam'iyyar PDP, halattattun 'ya'yan jam'iyya. Ba na wani fati ba ne, na 'yan PDP ne. Idan APC na gudanar da zaɓenta na cikin gida na jam'iyya, to ɗan PDP bai da haƙƙin shiga ciki sai in an fito zaɓen da ake ce masa secondary election, wato na biyu na bayan share fage. Amma abin mamaki, za ka ji wasu abubuwan ba na 'ya'yan jam'iyyar PDP ba ne, wasu ne wanda ke wajen jam'iyyar PDP. To, yana ganin ya kamata a ce a yi darata demokuraɗiyya, a yi abin da ya kamata. Kamar Ibra Rogo, na ga Katsina Post ta sanya shi cewa ya zo ba a saida mai fom ba da sauransu, wanda gashi shi ya sayi fom na national delegate a Daura, kuma